Har Ibnu Taymiyya kansa, Ibnu Taymiyya wanda yake shine dai tushen wannan rigima na batun tawassuli, shi kansa ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne. Wa atawajjahu ilayka, kuma ina nufinka ko kuma ina nufoka, bi nabika nabiyir rahma, wato da alfarmar zatin annabinka annabin rahma.
Sharu Ibrahim Saleh, ina ka samo alfarmar zatinka a cikin hadisin? Ina ka samo wannan? Ina ka samo lafazin zatin annabinka ko kuma alfarmar annabinka? Ina ne aka faɗi wannan cikin hadisin? Bi nabiyyika nabiyyir rahma, haka aka ce, bi nabiyyika nabiyyir rahma. Ina ne ka samu bi zati nabiyyika ko bi jahi nabiyyika? Daga ina ka je ka samu wannan? Daga ina ka samu wannan? Bi nabiyyika ya ce ina tawassuli da annabinka, ya shafe mudaf ilaihi ne, wato yana cewa bi du'a'i nabiyyika kenan, domin ga dalili, domin ya ce ya rasulullah ud'u Allah an yarudda alayya basari. Dan haka nan da yake bi nabiyyika ai bi du'a'i nabiyyika. Kai kuma ka isa ka zo ka nuna mana daga ina ka samo bi jahi nabiyyika ko bi zati nabiyyika, daga ina ka samo wannan? Haka ka zo ka ƙara abin da manzon Allah bai zo da shi ba cikin shari'ar musulunci. Baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo ya shigar da wani abu a cikin wannan addini namu na musulunci wanda babu shi a ciki, fa huwa raddun, to wannan abu komamme ne, ba za a karɓa ba sai ya tabbata cikin addinin musulunci. Ibn Taymiyya bai kawo wata rigima ba cikin tawassuli. Laifin Ibn Taymiyya guda ɗaya shine ya ce da ku ku koma kan alwasa'ilu shar'iyya waɗanda manzon Allah ya zo da su. To ka ji laifin Ibn Taymiyya, ya ce da ku a koma ai aiki da wato alwasa'ilu shar'iyya, ai aiki da hanyoyi na tawassuli waɗanda manzon Allah ya zo da su sallallahu alaihi wasallama, su kadai ya halatta ai tawassuli da su. To wannan shine laifin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya fito ya kawo dalilai kwarara da suka tabbatar da ma'anar hadisin, cewa shi wannan hadisi na wannan makaho ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ibn Taymiyya ya kawo dalilai kwarara, ya kafa hujjoji masu ƙarfi waɗanda baka isa ka tattauna akan waɗannan hujjoji ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muke 11 ga watan 11, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Maka zuwa Madina tana 1442, wanda ya dace da 21 ga watan 6 2021. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, wannan hadisi da malamai suke kira da suna hadisul a'ma, wato hadisin wannan makaho da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi masa addu'a, ya yi masa addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da ganinsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a, kuma take Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da ganinsa. Wannan hadisi, ‘yan uwa musulmi, hadisi ne ingantacce tabbatacce. Wannan labari da ya faru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatacce ne, malamai sun tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. To sai dai malaman ɗariƙa suna ƙoƙarin su jirkita wa wannan hadisi ma'ana, suna ƙoƙarin su ba shi ma'anar da ba ita yake ɗauke da ita ba, suna ƙoƙarin su sauya masa ma'ana, su canja masa abin da yake ɗauke da shi na ma'ana. ‘Yan uwa musulmi, bari mu karanto hadisin, ku ji hadisin daga farko har ƙarshe, sannan ku ji ma'anar hadisin kafin mu zo mu kawo maganar wani malami cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya a arewacin Najeriya a jihar Borno, Wanda ake kira da suna Sharu Ibrahim Saleh. Kafin mu kawo maganar shi Sharu Ibrahim Saleh, bari mu karanto hadisin, sannan ‘yan uwa musulmi ku ji ma'anar hadisin, kuma ku ji cewa hadisi ne ingantacce, sannan ku ji ingantacciyar ma'anar da hadisin yake ɗauke da ita. Sannan sai mu kawo muku shi wannan malami na Tijjaniya da ake kira da suna Sharu Ibrahim Saleh, ku ji shi kuma yadda ya ƙoƙarin ya canja wa hadisin ma'ana, ya jirkita hadisin don ya fa'idantar da wani son zuciya na 'yan ɗariƙa. A 'yan wa musulmi, bari mu karanto hadisin. Wannan hadisi da ake kira da suna hadisul a'ma, Imamu Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad, shine hadisi mai lamba ta 17,240 cikin Musnad na Imamu Ahmad kenan. Imamu Tirmizi shi ma ya rawaito wannan hadisi cikin Sunan, shine kuma hadisi mai lamba ta 3578. Ibnu Majah shi ma ya rawaito wannan hadisi, shine hadisi mai lamba ta 1385. Hakanan wasu malamai banda waɗannan da na faɗa su ma sun rawaito wannan hadisi, irin su Imamul Baihaqi cikin Ad-Dalailun Nubuwa da kuma Al-Hakimun Naisaburi cikin Al-Mustadrak da sauransu. Ga lafazin hadisin, ‘yan uwa musulmi, wani hadisi ya zo ta hanyar ruwaya ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira da suna Usman ibn Hunayf radiyallahu anhu. Usman ibn Hunayf, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa anna rajulan darir al-basar ata nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Yace wani mutum makaho baya gani, makaho ne, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan mutum ya taso daga garinsu ko ya taso daga gidansa, ya tako tare da cewa makaho ne, makaho ne baya gani, amma ya taso ya tako ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai wannan makaho ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah an yu'afiyani. Sai ya ce, ya manzon Allah, ka roƙa min Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da ni, wato ya warkar da ni daga makanta, daga wannan ciwo na makanta da nake fama da shi. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, in shi'ta da'autu laka wa in shi'ta sabarta fa huwa khairul laka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, ya ce da shi, in shi'ta da'autu laka, idan kana ganin in maka addu'a dan Allah ya dawo maka da ganinka, to babu laifi sai in maka addu'a kuma Allah zai amsa ya dawo maka da ganinka. Wa in shi'ta sabarta, idan kuma kana ganin za ka yi haƙuri da wannan bala'i da Allah ya jarrabe ka da shi na rashin ido, na rashin gani, fa huwa khairul laka, to ka sani wannan shine mafi alkhairi gare ka. Domin hadisin Anas ibn Malik da yake cikin Bukhari cewa inna Allah idza bitala abdan bi habibatayhi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabu bawa da bala'in rashin ido da bala'i na makanta, fa sabara, sai bawan yayi haƙuri, Allah ta'ala ya ce awwattuhu minhuma aljanna, to ba wani sakamako da zan bashi idan ba gidan aljanna ba. To shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, in shi ita sabarta, ya in shi ita da autu laka, wa in shi ita sabarta fa huwa khairul laka. Idan kai haƙuri, to yin haƙurin shine mafi alkhairi gare ka. Qala, sai wannan makaho ya ce fad'uhu, ya ce ni dai abin da nake zaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ai mun wannan addu'a. A wasu ruwayoyin ya ce fa inni la ajidu qa'ida, ya ce ba ni da ɗan jagora. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni tunda dai ka ban zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, ko dai kai mun addu'a ido na ya dawo, ko kuma in yi haƙuri, to na zaɓi lallai ai mun addu'a ido na ya dawo, ina cikin wahala, ba ni da ɗan jagora. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa amarahu,
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi an ya tawadda'a, yace to je kai alwala, wa yuhsina wudu'ahu, yace ka kyautata alwala sosai, yace wa yad'u bi hadha du'a, sannan yace wa salli raka'ataini, yace ka je kuma kai raka'a biyu, bayan ka gama raka'a biyu kuma wad'u bi hadha du'a, ka roki Allah da wannan addu'a da zan koya maka. Ka saurari addu'ar, ka ce Allahumma inni as'aluka, ka ce ya Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, ya Allah ina fuskantowa zuwa gare ka, bi nabiyyika, da annabinka Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, nabiyyin rahma, annabin rahma. Sai ya ce ya Muhammad, ka ce ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi, ya Muhammadu na fuskanci Allah da kai dan Allah ya biya min wannan bukata tawa. Allahumma fashaffi'hu fiyya, ya Allah ina roƙonka ka karɓi addu'ar da annabi yayi min dan idona ya dawo, wa shaffi'ni fihi, kuma ya Allah ina roƙonka ka karɓi wannan addu'a tawa dan ka karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine hadisin a'ama, shine ake cewa hadisul darir ko kuma hadisul a'ama, hadisin shi wannan makaho. Sai Usman ibn Hunayf ya ce faqama ar-rajul wa qad absar. Sai Usman ibn Hunayf ya ce to wannan makaho yana tashi ya je yayi wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa shi, yace kawai sai ga mutumin ya tashi, idanunsa sun dawo, yana gani garau, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da ganinsa. ‘Yan uwa musulmi, wannan hadisi da ake kira da suna hadisul a'ma, hadisin shi wannan makaho, kun ji hadisin daga farko zuwa ƙarshe. Sannan abinda hadisin ya ƙunsa shine at-tawassulu bi du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi hayatihi. Abinda hadisin ya ƙunsa shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna zuwa suna neman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi musu addu'a don biyan bukatunsu. Wannan hadisai da yawa sun zo da irin wannan. Sahabbai da dama lokuta daban-daban suna zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ce ud'ullaha lana bi kaza. Sahabbai da dama suna zuwa su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mana Allah ya biya mana bukata kaza. Wannan abu ne sananne, abu ne mai yawa. To shine shi ma wannan makaho da rashin ido ya dame shi kuma ga rashin ɗan jagora, sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ud'u Allah an yarudda alayya basari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka roƙa min Allah ya dawo min da ganina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, ko yayi haƙuri ko kuma ai masa addu'ar. Makahon ya zaɓi cewa ai masa addu'ar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa addu'a, sannan ya umarce shi shi ma ya je yayi alwala yayi sallah raka'a biyu, shi ma yayi addu'a dan Allah ya karɓa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi masa. To kun ji hadisin fa daga farko har ƙarshe. To amma shi wannan malami na Tijjaniya da ake kira da suna Sharu Ibrahim Saleh, sai gashi ya fito wai yana cewa wai hadisin ya nuna cewa wai shi wannan makaho ya yi tawassuli ne da zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya yi tawassuli ne da jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga fa hadisin ƙarara, ga hadisin ƙarara yana maganar cewa wannan makaho ya zo ne yana tawassuli da addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda rashin tsoron Allah ko saboda baƙin jahilci da shi wannan malami na Tijjaniya yake fama da shi wanda ake kira Sharu Ibrahim Saleh, wai sai gashi wai yana cewa wai hadisin wai tawassuli ne da zati, wai tawassuli ne shi wannan makaho yayi da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A babu shakka, babu shakka, ai ba saɓani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa alfarma wajen Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkanin annabawa daraja a wajen Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi annabawa baki ɗayansu jahi a wajen Allah. Fa huwa a'zamul anbiya'i jahan inda Allah. Annabin mu Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, shi ya fi annabawa baki ɗayansu wato jahi a wajen Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kana inda Allahi wajihan. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya kasance yana da matsayi, yana da daraja a wajen Allah. Annabi Isa, Allah ta'ala ya ce wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Annabi Isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wajihan fid dunya wal akhirah. Allah ta'ala ya ce Annabi Isa ya kasance mai daraja, mai matsayi a wajen Allah a duniya da lahira. To kama yanda muka sani, annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya fi Annabi Musa a wajen Allah, ya fi Annabi Isa a wajen Allah, kai ya fi ma wanda ya fi Annabi Musa kuma ya fi Annabi Isa, ina nufin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama aujahu inda Allah mimman huwa aujahu min Musa wa Isa alaihim jami'an afdalu salat wa atammu taslim. Annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa daraja a wajen Allah, ya fi kowa matsayi a wajen Allah. Wannan abu ne mai zaman kansa, wannan abu ne wanda yake daban mai zaman kansa. Sannan ka zo ka ce da mutane wai a roƙi Allah da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a roƙi Allah da jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan a ƙa'idoji na addinin musulunci ba wanda yake da dama ya ba da wannan umarni sai ya kawo dalili daga littafin Allah, sai ya kawo dalili daga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina yin waɗannan bayanai ne domin idan ka zo ka ce da su su'alullahi bi jahil anbiya'i bid'a, idan ka gaya musu cewa roƙon Allah da jahin annabawa wannan bid'a ce a addinin musulunci, babu dalili, babu hujja, to saboda ha'inci da makirci da ƙarya sai su ce to kun gani, kun gani, wai suna cewa wai manzon Allah bai da daraja. A'udhu billah, wannan ƙarya kuke yi kuma ha'inci ce da yaudara da rashin gaskiya. Babu inda wani malami cikin malamai Ahlus sunna suke cewa suka faɗi wannan magana wacce take kafirci ce. A'a, babu inda aka faɗi wannan. Suna maganar cewa babu dalili, babu dalili cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wai a roƙi Allah da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a roƙi Allah da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan babu cikin littafin Allah, babu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kwa babu shi a cikin littafin Allah, babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yana daga cikin daraja manzan Allah, a daraja manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka kada a bauta wa Allah da abin da manzan Allah bai zo da shi ba. Cikin manya-manyan daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko cikin manya-manyan alamu da za su nuna cewa ka san darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine a ganka baka bautar Allah sai da abin da manzan Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne za a gane cewa ashe ka san darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine malamai suka yi bayani cewa babu dalili, babu hujja daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wai a roƙi Allah da jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu hujja, babu dalili akan haka. Wannan hadisi, hadisul a'ma, kama yadda za ku ji bayanai ƙwarara, hujjoji masu ƙwari da za su tabbatar da cewa tawassulin da aka yi cikin wannan hadisi tawassulun bi du'a'i rasulillah.
An yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama yadda yake karara a fili. Amma wannan malami na Tijjaniya Ibrahim, wanda ake kira da suna Sharu Ibrahim Saleh, sai ya zo saboda rashin tsoron Allah, sai ya zo yana ta ƙoƙarin ya murɗa hadisin, ya tankwara hadisin, ya nuna cewa wai hadisin yana nuna at-tawassulu bi jahil anbiya ko at-tawassulu bi wato zawatil anbiya. Babu wannan, babu wannan a cikin addinin musulunci. Biɗa ce mummuna, ba ta da alaka da addinin musulunci. Yan wa musulmi, ga wasu dalilai guda shida da za su tabbatar da cewa wannan hadisi na Usman ibn Hunayf yana ɗauke ne da tawassulin da ake kira da suna at-tawassulu bi du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa hayyun. Wannan hadisi yana ƙunshe da ayi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana raye. To kana da damar ka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka ce yayi maka addu'a. Abu na farko da zai tabbatar da haka shine maji'ul a'ma ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Shi wannan makaho sai da ya tako ya taso daga garinsu, ya baro mutanen gidansa, ya iso ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan tahowa ta makaho da yayi daga gidansa ko daga garinsu har ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban dalili ne da zai nuna cewa wannan makaho tawassala bi du'a'i rasulillah sallallahu alaihi wasallama la bi jahihi. Wannan makaho yayi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da zatin manzon Allah ba. A'a, yayi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iz law arada tawassula bi jahihi aw zatihi la yahtaju an yaji'a ilaihi. Da a ce shi wannan makaho yana so ya tawassuli ne da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya tawassuli da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ga ai baya buƙatar wai sai ya tako ya taso ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da daga gidansa kawai yana kwance sai ya ce Allahumma inni da daga gidansa kawai yana kwance sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi zatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama an tarudda alayya basari fa ya'udu alaihi basaru. Da kawai sai ya ce ya Allah ina roƙonka da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka dawo min da ganina, kawai sai a ga ganinsa ya dawo. Amma da ke shi wannan makaho ya san abin da yake, sai ya taso ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan mutane su gane cewa yana tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tawassulu bid-du'a huwa alladhi yahtaju ila al-maji. Yin tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shi yake buƙatar ka taso ka tako ka zo ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dan zaka yi tawassuli da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da zatin sa, kun ga ai ba sai ka taso ka tako ka zo ka samu manzon Allah ba. A'a, da kawai daga inda kake kawai sai ka ce Allahumma inni as'aluka bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai a biya ma bukatarka. Amma wannan makaho Usman ibn Hunayf yace atan nabiyya, yace ya taso ya zo ya tako ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga kenan yayi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da jahin manzon Allah ba, ba kuma da zatin manzon Allah ba. Dan haka abin da wasu suke cewa ya Allah muna roƙonka da zatin manzon Allah, wannan biɗa ce, babu dalili. Wannan ya nuna cewa ba su san addinin musulunci ba. Waɗanda kuma suke cewa Allahumma inni ya Allah muna roƙonka da darajar manzon Allah, za ku ji mutane da yawa suna faɗa ya Allah dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko su ce ya Allah dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya nuna cewa ba su san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Da sun san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sun san cewa daga cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ba a bautar Allah sai da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wani ɓangare ne na sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu wani motsi da ake yi a matsayin ibada ga Allah sai ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka idan ka zo ka ce ya Allah ina roƙonka da darajar manzon Allah, to baka san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da ka san darajar manzon Allah, to da baka roƙi Allah da darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Domin darajar manzon Allah, domin roƙon Allah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koyar da haka ba, bai yi umarni a yi ba, bai zo da shi ba cikin addinin musulunci. Don haka ka zo ka ƙara abin da manzon Allah bai zo da shi ba cikin shari'ar musulunci, wannan ya nuna cewa baka da kunya kuma baka san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma baka san ma'anar hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo ya shigar da wani abu a cikin wannan addini namu na musulunci wanda babu shi a ciki fa huwa raddun, to wannan abu komamme ne ba za a karɓa ba sai ya tabbata cikin addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, dalili na biyu da zai tabbatar da cewa wannan hadisi na Usman ibn Hunayf ya ƙunshi yin tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai jahin manzon Allah ba. Abin da zai tabbatar da haka dalili na biyu shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa'adahu du'a wa huwa la yukhlifu al-wa'd. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wannan makaho alƙawarin cewa zai masa addu'a. Kai makahon ma tun lokacin da ya zo ma ya iso gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi ud'ullaha an yarudda alayya basari, cewa yayi ka roƙa min Allah, cewa yayi ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ud'ullah, ka roƙa min Allah, kai min addu'a an ya rudda alayya basari, dan Allah ya dawo min da ganina. To kun ga makahon ya fito ƙarara ya bayyana nau'in tawassulin da yayi, shine at-tawassulu bi du'a'i rasulillah, ud'u Allah, ka roƙa min Allah. Amma saboda rashin tsoron Allah, Ibrahim Saleh, Ibrahim Sharu Ibrahim Saleh, ka zo ka ce wai tawassuli akai da zati ko kuma da jahi, kaga wannan ƙarya ce kake yi ƙarara rana tsaka. Sannan abu na uku, dalili na uku da zai tabbatar da cewa wannan makaho ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ud'u Allah, ya ce ka roƙa min Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi zaɓi, ya ce to ina baka zaɓi, ko dai kai haƙuri dan Allah subhanahu wata'ala ya baka sakamakon gidan aljanna, ko kuma maka wannan addu'a, maka wannan addu'a Allah ya dawo maka da ganinka. Fakhtara ad-dariru an yaɗu lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi raddi basarihi. Sai wannan makaho ya zaɓi cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya masa addu'a. Kun ji na uku kenan. Na huɗu kuma a ƙarshen hadisin, ƙarshen wannan addu'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya masa, ya ce da shi ka ce Allahumma fashaffi'uhu fiyya, Allahumma ka ce ya Allah fashaffi'uhu, ya Allah ka karɓa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce yayi min dan ka dawo min da ganina. Kun ga kenan wato makahon ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa addu'a, kuma abin da ya kawo shi shine yayi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalili na biyar cikin hadisin da a ƙarshen hadisin ya ce wa shafi'ni fihi, makahon ya ce cikin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya masa, wa shafi'ni fihi, kuma ya Allah ina roƙonka ka karɓi wannan addu'a tawa da nake yi don karɓar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma wannan addu'a tawa ya Allah ka karɓa. Sannan abu na shida da zai sake tabbatar da haka, Shine dukkanin malaman da suka kawo shi wannan hadisi, hadisul a'ma ɗin nan, suna kawo shi ne a babul mu'jizat, suna kawo shi ne a matsayin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama Imamul Baihaqi ya kawo shi cikin Dalailun Nubuwa na shi Imamul Baihaqi, dan ya nuna cewa ma azharahu Allah bi barakati du'aihi sallallahu alaihi wasallama min al-khawariq wal ibra min al-ahad. Ya kawo shi ne dan ya tabbatar da cewa ga wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi addu'a take Allah ya amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a take kuma Allah ya amsa addu'ar a wurin ma kafin ma mutane su tashi daga wurin. Gashi makaho ya zo baya gani, take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a a take a wurin Allah subhanahu wata'ala ya warkar da wannan makaho. To kun ji waɗannan dalilai da suke tabbatar da cewa shi wannan makaho ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai da jahin manzon Allah ko alfarmar manzon Allah ko zatin manzon Allah, kama yadda shi wannan jahili da ake kira Sharu Ibrahim Saleh, wannan malami na Tijjaniya na jihar Borno na garin Maiduguri, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman Tijjaniya. Kuma su ne ma waɗanda muke so idan an samu dama za mu iya yadda mu tattauna da su, ba wai ƙananan yara 'yan kuci ku ba mu, ba wai ƙananan sufaye ƙananan yara ba mabiya, a'a ba mabiya ba, muna neman manyan kama irin wannan shi wannan Sharu Ibrahim Saleh. Manyan muke nema mu kara da su, ba wai ƙananan yaran ba waɗanda ba su san komai ba. A'a, iyayenku masu gidanku da suke turo ku su ne sa'anninmu, su ne za mu iya karawa da su, sai al'ummar musulmi su saurari sakamakon wannan tattaunawa, ba wai su waɗannan ƙananan yara da ake turowa ba. A ‘yan uwa musulmi, to bari ku ji maganar Sharu Ibrahim Saleh, ku ji bayanan da yake yi waɗanda suke nuna cewa lallai ba ƙaramin baƙin jahili ba ne shi wannan Sharu Ibrahim Saleh ɗin. Wannan kaɗai ya isa kai kasancewarsa ma shi ɗan Tijjaniya ko malamin Tijjaniya, ai wannan kaɗai ya isa ya tabbatar da toshewar basira da baƙin jahilci da ƙidahumanci. In ba ƙidahumanci ba, me zai shigar da kai Tijjaniya? Me zai sa ka jefa kanka cikin wannan kafirci, cikin wannan ɗariƙa da take ƙunshe da aƙidu na shirka, aƙidu na kafirci, aƙidu da ba su da alaƙa da addinin musulunci? Me zai sa ka jefa kanka cikin wannan? A Sharu Ibrahim Saleh yake cewa
wannan hadisi ingantacce ne har Ibn Taymiyyah kansa. Ibn Taymiyyah wanda yake shine dai tushen wannan rigima na batun tawassuli, shi kansa ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne.
Wannan hadisi ingantacce ne har Ibn Taymiyyah kansa. Ibn Taymiyyah wanda yake shine dai tushen wannan rigima na batun tawassuli, shi kansa ya yadda cewa hadisin sahihi ne. A'a, a Sharu Ibrahim Saleh, a ƙarya ne, ƙarya ne. Ibn Taymiyyah ba shine tushe na abin da ya shafi tawassuli ba. A tushen tawassuli wannan ayoyi ne na Alƙur'ani. Tushen tawassuli wannan ayoyi ne a cikin littafin Allah. Allah ta'ala shi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Allah shi yayi bayanin cewa ga tawassuli nan ya shar'anta mana mi tawassuli. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yayi mana bayanin alwasailu shar'iyya. Allah ta'ala ya shar'anta tawassuli, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yayi bayanin ya ake tawassuli ko da me ake tawassuli. Dan haka Ibn Taymiyyah ba ruwansa, ba ruwan Ibn Taymiyyah. Kada kai wa Ibn Taymiyyah wata ƙarya, kada kai wa Ibn Taymiyyah ƙarya. Wai yake cewa wai Ibn Taymiyyah wanda yake shine dai tushen wannan rigima ta batun tawassuli. A'a, Ibn Taymiyyah bai kawo wata rigima ba cikin tawassuli. Laifin Ibn Taymiyyah guda ɗaya shine ya ce da ku ku koma kan alwasa'ilu shar'iyya waɗanda manzon Allah ya zo da su. To kaji laifin Ibn Taymiyyah.
Laifin Ibn Taymiyya da ya zo ya tarar kuna ta biɗa, kuna shigar da shirka cikin tawassuli, kuna shigar da bid'o'i cikin tawassuli, yace da ku a'a, a koma ai aiki da wato alwasa'ilu shar'iyya, ai aiki da hanyoyi na tawassuli waɗanda manzon Allah ya zo da su sallallahu alaihi wasallama, su kaɗai ya halatta ai tawassuli da su. To wannan shine laifin Ibn Taymiyya. Wannan shine abin da kake cewa wai ya kawo rigima. A'a, rigimar shine ya ce da ku ku koma zuwa ga littafin Allah da sunnar manzo Allah. Kaji in laifin Ibn Taymiyya. A Sharu Ibrahim Saleh yake cewa shi kansa ya yadda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne.
Shi kansa ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne.
Eh, ƙwarai da gaske hadisin sahihi ne, ingantacce ne. Inda aka samu matsala, Sharu Ibrahim Saleh, shine Ibn Taymiyya ya fito ya yi bayanin ma'anar hadisin. Ibn Taymiyya ya fito ya kawo dalilai ƙwarara da suka tabbatar da ma'anar hadisin, cewa shi wannan hadisi na wannan makaho wato ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ibn Taymiyya ya kawo dalilai ƙwarara, ya kafa hujjoji masu ƙarfi waɗanda baka isa ka tattauna akan waɗannan hujjoji ba. Sharu Ibrahim Saleh, ba za ka iya tattauna hujjojin da Ibn Taymiyya ya kafa ya tabbatar da wannan magana ba. Dan haka shi yasa ka tsallake kawai ka wuce. Amma ka isa mana ka kawo maganar Ibn Taymiyya, dan ka tara jahilai, ka tara gama garin mutane, ka sa alkyabba, an kawo maka katuwar kujera, kana muzurai, kana zara jajayen idanuwa, kana ganin kanka a matsayin malami, kana musu ƙarya, kana musu ƙarya. In ka isa ka zo mana a tattauna da kai, ka daina turo ƙananan yara waɗanda wato mabiya ne gare ka, ba su san me suke yi ba. Ka zo a tattauna da kai mana, kai magana mana kan abubuwan da Ibn Taymiyya ya kawo, ka tattauna hujjojin Ibn Taymiyya mana, ka tattauna hujjojin da Ibn Taymiyya ya kafa mana. Amma ka zo kana wannan magana, babu wanda zai saurare ka. Sharu Ibrahim Saleh ya ce ya yadda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne.
Ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne.
Eh, ƙwarai, hadisin sahihi ne, ingantacce ne, amma Ibn Taymiyya ya yi bayanin ma'anar hadisin. Idan kuma baka yadda da bayanan da Ibn Taymiyya ya ba, to ka zo mana ka warware bayanan Ibn Taymiyya in ka isa. Yadda nake kamo maganganunka yanzu, nake ruguza su, nake warware su, idan ka isa ka ɗauko littafin Ibn Taymiyya, Alqa'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, ka karanto larabcin Ibn Taymiyya, ka warware abin da Ibn Taymiyya ya faɗa mana. Maƙaryaci, in ka isa kai haka. Yace babu makawa, ba yadda zai yi da shi.
Babu makawa, ba yadda zai yi da shi.
Wai Ibn Taymiyya ya ga bayan da zai da wannan hadisi, babu makawa sai ya inganta shi. A'a, ai ba saɓani wajen ingancin hadisin. Imamu Tirmidhi shi kadai ne ya soki hadisin, kuma Ibn Taymiyya ya zo ya bawa hadisin kariya. Ibn Taymiyya kariya ya bawa hadisin. Da Imamu Tirmidhi ya ce Abu Ja'far laysa huwa al-Khatmi, yace ba shine al-Khatmi ba, yace huwa Razi Isa ibn Mahan, yana so ya raunana hadisin kenan. Ibn Taymiyya ya zo ya kare hadisin, yace Abu Ja'far huwa al-Khatmi, yace shine al-Khatmi ɗin nan, al-Khatmi ɗin nan shine Abu Ja'far ɗin, yace shine Umayr ibn Yazid, kuma thiqa ne. Ibn Taymiyya ya bawa hadisin kariya, ya tabbatar da ingancin hadisin. Dan haka bayan ya tabbatar da ingancin hadisin kuma ya zo ya yi bayani kan ma'anar hadisin. Don haka Sharu Ibrahim Saleh, ka zo ka kamo maganganun Ibn Taymiyya ka warware su in za ka iya. Ya tsallake yake cewa to a cikin wannan hadisi ma'anarsa Allahumma inni as'aluka, manzon Allah ya ce masa ka je ka ce ya Allah ina roƙonka.
To a cikin wannan hadisi ma'anarsa Allahumma inni as'aluka, manzo Allah ya ce masa ka je ka ce ya Allah ina roƙonka.
In ji Sharu Ibrahim Saleh kenan, yana so zai fassara hadisin kenan. Yace wa atawajjahu ilaika, kuma ina nufinka ko ina nufoka.
Wa atawajjahu ilayka, kuma ina nufinka ko kuma ina nufoka.
Bi nabika nabiyir rahma, wato da alfarmar zatin annabinka annabin rahma.
Bi nabiyyika nabiyyir rahma, da alfarmar zatin annabinka annabin rahma. Sharu Ibrahim Saleh, ina ka samu alfarmar zatinka a cikin hadisin? Ina ka samu wannan? Ina ka samu lafazin zatin annabinka ko kuma alfarmar annabinka? Ina ne aka faɗi wannan cikin hadisin? Bi nabiyyika nabiyyir rahma, bi nabiyyika nabiyyir rahma, haka aka ce, bi nabiyyika nabiyyir rahma. Ina ne ka samu bi zati nabiyyika ko bi jahi nabiyyika? Daga ina ka je ka samu wannan? Daga ina ka samu wannan? Bi nabiyyika ya ce ina tawassuli da annabinka, ya shafe mudaf ilaihi ne, wato yana cewa bi du'a'i nabiyyika kenan, domin ga dalili, domin ya ce ya rasulullah ud'u Allah an yarudda alayya basari, dan haka nan da ya ce bi nabiyyika ai bi du'a'i nabiyyika. Kai kuma ka isa ka zo ka nuna mana daga ina ka samo bi jahi nabiyyika ko bi zati nabiyyika, daga ina ka samo wannan?
Wato da alfarmar zatin annabinka annabin rahma.
Yace da alfarmar zatin annabinka annabin rahma.
Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Muhammadu ni na sa ka gaba, wato na sa ka gaba na, wato za ni wurin Ubangijinka, wato ina fuskantar Ubangijinka, ina roƙon Ubangijinka, na sa ka tsakanina da Ubangijinka wurin roƙonsa.
Yace ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi, ya ce ya Muhammadu ni na saka ka gaba, wato na sa ka gaba na, wato za ni wurin Ubangijinka, wato ina fuskantar Ubangijinka, ina roƙon Ubangijinka, na sa ka tsakanina da Ubangijinka wurin roƙonsa.
Allahumma ka biya bin buƙata na, ita ce makanta ko kaza kaza. Allahumma fashafi'u fi, Allah ka karɓi cetonsa gare ni.
Allahumma ka biya mun buƙata na, ita ce makanta ko kaza ko kaza kaza. Allahumma fashafi'hu fiyya, Allah ka karɓi cetonsa gare ni. To Ibrahim Sharu Ibrahim Saleh, to kaga nan kayi subul da baka, kayi subul da baka, ka tabbatar da cewa da bakinka ka tabbatar da cewa shi wannan makaho yayi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ka ce ka karɓi cetonsa gare ni. Eh, kaga ka karɓi cetonsa gare ni, me ma'anar ka karɓi cetonsa gare ni? Wato ka karɓa addu'ar da yayi min dan ka dawo min da gani na. Allah ka karɓa addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi min. Kaga kenan Sharu Ibrahim Saleh, wannan makaho, kaga kenan yayi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai da zatinsa ko kuma da alfarmarsa ba. Yace wa shafi'ni fi nafsi,
wa shafi'ni fi nafsi, kuma Allah ka karɓi addu'a na wanda na yi wa kaina.
Kuma ya Allah ka karɓa addu'a wadda na yi wa kaina. Yace mutumin nan Usman Ibnu Hanif ya ce muna zaune.
Mutumin nan Usman bin Hanif ya ce muna zaune sai gashi ya zo kamar dama bai yi rashin lafiya ba.
Sharu Ibrahim Saleh, ko sunan sahabin ma baka iya faɗa ba, ko sunan sahabin ma baka iya faɗa ba, ba Usman ibn Hanif ba, a'a Usman ibn Hunayf. Sunan sahabin ma baka iya faɗa ba, kuma kana ƙoƙarin wai zaka tattauna da mutane kan hadisin. Baka iya faɗin sunan sahabin ba, wai zaka yi wa Ibn Taymiyyah raddi. Sharu Ibrahim Saleh ya ce a muna zaune sai gashi ya zo kamar dama bai yi rashin lafiya ba.
Mutumin nan Usman bin Hanif ya ce muna zaune sai gashi ya zo kamar dama bai yi rashin lafiya ba.
Eh, ƙwarai da gaske haka hadisin yake. Eh, wannan makaho da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a, ya zo Allah ta'ala ya warkar da shi kama bai taɓa rashin lafiya ba, kama bai taɓa rashin lafiya ba. To amma ka ji dalilan da muka kawo maka, ka ji hujjoji da muka kafa muka tabbatar maka da cewa lallai wannan makaho ya zo ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma da alfarmar manzon Allah ba Sallallahu alaihi wasallama. A'a, ya yi tawassuli ne da wato da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo dalilai guda shida, bari mu maimaita su a gurguje. Dalili na farko da zai tabbatar da cewa wannan makaho ba da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ba, shine ya ce shi Usman ibn Hunayf ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Wannan makaho ya taso ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garinsu, daga gidansu, daga mutanen garinsu, ya zo ya taso ya taho ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kadai ya isa ya tabbatar da cewa wannan makaho ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da jahi ko da zatinsa ba. Domin da ya yi tawassuli ne da jahin manzon Allah ko da zatinsa, to da baya buƙatar sai ya taso ya baro garinsu. A'a, da yana zaune a garinsu da kawai sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi zati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama an tu'afiyani. Kawai sai ya ce ya Allah ina roƙonka da zatin manzo Allah, Allah ka ban lafiya. Shikenan sai Allah ya bashi lafiya. Amma da ya taso, to wannan ya nuna cewa yayi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yayi masa alƙawarin cewa zai masa addu'a. Yace masa in shi ita da autu laka, in ka so in maka addu'a sai in maka, in kuma ka so kai haƙuri sai kai haƙuri. Abu na uku, sai makahon ya zaɓi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa addu'a, ya doge akan cewa lallai manzon Allah ya masa addu'a. Yace bal ud'u ya rasulullah fa inni la ajidu qa'iman, ya ce la ajidu qa'idan, ya ce ya manzon Allah kai min addu'a ido na ya dawo ban da dan jagora. Abu na biyar a ƙarshen, abu na huɗu kai, a ƙarshen hadisin ya ce Allahumma fashaffi'uhu fiyya, ya ce ya Allah ka karɓa addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi min dan ido na ya dawo. Abu na biyar ya ce Allahumma wa shafi'ni fihi, ya ce Allah ina addu'a ka karɓi wannan addu'a tawa da nake yi dan karɓar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu na shida da zai tabbatar da cewa wannan makaho ya yi tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce malamai da dama kama Imamul Baihaqi sun kawo hadisin ne a matsayin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma khariqa, wani abu mai ban mamaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar. Yana yin addu'a sai Allah ya amsa, sai wannan makaho idansa ya dawo a daidai wannan lokaci. To wannan shi yake tabbatar da cewa waɗannan mutane ba su da hujja, ba su da dalili cikin wannan hadisi. To mu je abu na gaba a gurguje, shine shi wannan Sharu Ibrahim Saleh ya yi ƙoƙarin ya kawo wata ruwaya wacce ta zo cewa wai shi Usman ibn Hunayf ya haɗu da wani mutum a zamanin Usman ibn Affan. Shi wannan mutum yana zuwa yana neman wata buƙata wajen Usman ibn Affan. To duk lokacin da ya je wajen khalifa wanda shine Usman ibn Affan kenan, Allah ya ƙara masa yadda, to baya samun ganawa da shi Usman ibn Affan. To sai ya haɗu da Usman ibn Hunayf, sai ya ce da Usman ibn Hunayf, to da Allah ka nema min alfarma dan a shigar da ni wajen khalifa shine Usman ibn Affan kenan. Wai sai Usman ibn Hunayf ya ce masa to ka je kai irin abin da shi wannan makaho yayi, ka je kai alwala, ka kai raka'a biyu, kai wannan addu'a, Allahumma inni atawajjahu ilayka, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma, har zuwa ƙarshe. Wai ya koya masa wannan addu'ar. Wannan ruwaya da shi Ibrahim Saleh ya kawo, ruwaya ce wacce malaman hadisi suka tabbatar da rauninta, ba ta da inganci ko kaɗan. Malaman hadisi sun fito sun yi bayanin cewa wannan ruwaya ba ta da inganci, ba ta da inganci, ba ta da inganci. A kafin mu kawo dalilan da za su tabbatar da cewa wannan ruwaya ba ta da inganci, bari mu karanto maganar shi Ibrahim Sharu, a shi wannan Sharu Ibrahim Saleh. Bari mu karanto maganarsa ku ji inda ya kawo ita wannan kissa yana kafa hujja da ita Cewa lallai za a iya yin tawassuli da wato jahin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama au zatihi. Ibrahim Sharu Ibrahim Saleh yake cewa to asalin kissar wani mutum ne a zamanin Sayyidina Usman Ibn Affan, ya sha zuwa ƙofar Sayyidina Usman yana so ya gan shi, yana da wata buƙata, ya kasa ganin shi. Lokacin Sayyidina Usman shine khalifa, shine ya gamu da Usman ibn Hunayf. Bayan ya gaji ya ce dan Allah kai mun ƙoƙari mana ka samo min wani mutum ya haɗa ni da wannan khalifa.
Asalin kissa wani mutum ne a zamanin Sayyidina Usman bin Affan ya sha zuwa ƙofar Sayyidina Usman yana so ya gan shi, yana da wata buƙata, ya kasa ganin shi. Lokacin Sayyidina Usman shine khalifa. Shi ne ya gamu da Usman bin Hunayf bayan ya gaji, yace ga Allah ka yi min ƙoƙari mana ka samo mini wani mutum ya haɗa ni da wannan khalifa, wato da Usman.
Wato kama wai Usman ibn Affan wani shugaba ne azzalimi. Usman ibn Affan khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khalifan manzon Allah, sahabinsa mai daraja. Ai ko daga nan ma ya kamata a ce mu gane wannan kissa ƙarya ce. Wai a ce wani mutum wai yana ta neman Usman ibn Affan, ba fa shugaban ƙasar garinku ba ne fa Usman ibn Affan fa khalifa fa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine za a ce wai wani mutum ya zo yana ta neman sa wai sun kasa haɗuwa, yana ta neman sa wai sun kasa haɗuwa, wai har sai da ya je nemo wani ya nema ya yi masa kamun kafa don sa haɗu da Usman ibn Affan. A ko daga nan ma za a gane wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ne wannan. Abinda a zamanin Usman ibn Affan ma ake kiran mutane a ce su zo su karɓi kuɗi, mutane ma ba sa zuwa saboda wadata. A ce mutane su zo su karɓi kayan abinci ba sa zuwa saboda wadata. A ce halummu ala uqiyatikum, ku zo ku karɓi duk abin da kuke buƙata, ba wanda zai zo saboda wadata. Saboda ƙarya wai ku ce wai ga wani yana ta neman Usman ibn Affan wai ya kasa ganin sa. Ko daga nan ya kamata a gane cewa wannan hadisin ƙarya ne. Yace wato da Usman na sha zuwa ƙofarsa na kasa ganin shi, saboda haka ina so dan Allah ka samu wani wanda ya san shi ya haɗa mu, ya haɗa mu, ko ma za ka yi ƙoƙari ka haɗa mu.
Wato da Usman na sha zuwa ƙofarsa na kasa ganin shi, saboda haka ina so da Allah ka samu wani wanda ya san shi ya haɗa mu, ko ma za ka yi ƙoƙari ka haɗa mu.
Yace ni dai ba abin da zan yi maka, sai dai akwai abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi bai ce sallallahu alaihi wasallama ba, ni ne nace sallallahu alaihi wasallama. Yace a zamanin manzon Allah na gani da idona, in ka je ka yi to insha Allahu Allah zai haɗa ka da shi.
Yace ni dai ba abin da zai maka, sai dai akwai abin da ya faru a zamanin manzon Allah na gani da idona, zan gaya maka, in ka je ka yi to insha Allah Allah zai haɗa ka da shi.
Sai ya ce masa muna zaune da manzon Allah, bai ce sallallahu alaihi wasallama ba, ni ne nace sallallahu alaihi wasallama. Yace wani makafo ya zo.
Sai yake masa muna zaune da manzon Allah wani makafo ya zo, gashi abin da manzon Allah ya gaya masa.
Ga ya zo gashi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ma bai yi salati ba, ni ne salati. Yace ya gaya masa yayi alwala yayi sallah raka, ya ce kai alwala kai sallah raka'a guda biyu.
Yayi alwala yayi sallah raka'a guda biyu, ya karanta abin da Allah ya sauke masa daga cikin surorin Qur'ani ba bayan Fatiha, ya je kuma ya karanta wannan addu'a. To yayi muna zaune ba mu tashi ba ko mutumin nan ya zo, makafon nan ya zo da idanunsa garau kamar bai taba yin rashin lafiya ba.
Yayi sallah raka'a guda biyu, ya karanta abin da Allah ya sauwaƙe masa daga cikin surorin Alƙur'ani bayan Fatiha, kuma ya karanta wannan addu'a. To yayi muna zaune ba mu tashi ba ko mutumin ya zo, makafan nan ya zo da idansa garau kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba.
Saboda haka ka je kai ba kai alwala ka yi sallah raka'a biyu ɗin nan kuma kai wannan addu'a, ka je ƙofar Usman, Allah zai biya bukatanka.
Yace saboda haka ka je kai ma ka yi alwala ka yi sallah raka'a biyu ɗin nan, Kuma kai wannan addu'a ka je ƙofar Usman, Allah zai biya buƙatarka.
To ya ce a can ƙarshen yini suka gamu, sai ya ce masa wallahi Allah ya saka maka da kai masa magana, kaga wallahi da zuwa ƙofa na zo ƙofa sai aka aika aka ce a kira shi zo. Yace wallahi ban yi mishi magana ba, ƙofar zama ban je ba.
To ya je a can ƙarshen yini suka gamu, ya ce masa wallahi Allah ya saka maka, Allah ya saka da kai masa magana, kaga wallahi da zuwa na ƙofa sai aka aika aka ce a kira shi ya zo.
Yace to ya ke dan? Yace ai addu'ar nan da kai shine Allah ya karɓa, saboda haka wannan abin da ka samu wato yana daga cikin har wa yau da mu'jizoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Yace wallahi ban yi mishi magana ba, ƙofar sama ban je ba. Yace to yaya kenan? Yace ai addu'ar da kai shine Allah ya karɓa, saboda haka wannan abin da ka samu yana daga cikin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƴan uwa musulmi, to kun ji yanda shi wato Sharu Ibrahim Salih ya karanto ita wannan kissa. A to bari mu tabbatar masa da cewa wannan kissa ba ta da inganci ko kaɗan, kuma malamai sun riga sun yi bayanin rashin ingancinta. ‘Yan uwa musulmi, wannan kissa da Sharu Ibrahim Salih ya kawo a kissa ce mai raunin gaske, kai malaman hadisi ma sun mata hukunci da cewa munkara ce, kissatun da'ifatun munkara, kissa ce wacce take munkara. A Imamu Tabarani shi ya rawaito wannan kissa. Imamu Tabarani shi ya rawaito wannan kissa cikin Al-Mu'jamu Saghir wal Kabir, shi ya rawaito wannan kissa. Raunin ita wannan kissa kuma ya zo ne saboda wani rawi da ake kiransa da suna Shabib ibn Sa'id, Abu Sa'id al-Makki, wanda ya rawaito wannan kissa daga wajensa kuma shine Abdullahi ibn Wahab, shi rawaito ta daga Shabib ibn Sa'id Abi Sa'id al-Makki, shi kuma daga Rawh ibn al-Qasim, shi kuma daga Abi Ja'far al-Khatmi. To daga nan ruwaya ta tafi har zuwa Usman ibn Hunayf. A wannan rawi da ake kira da suna Shabib ibn Sa'id Abu Sa'id al-Makki, a bari ku ji abin da Imam Zahabi yake cewa a kansa cikin Mizanul Li'tidal fi Naqd rijal. Da ya zo kan tarjama ta Shabib, shi Imam Zahabi kenan, sai ya ce saduqun yughrib, zakarahu Ibnu Adi fi kamile faqal. Yace bari ku ji abin da Ibnu Adi yake cewa a cikin Alkamil nasa. Yace lahu nuskhatun an Yunus ibn Yazid mustaqima haddasa anhu ibnu, yace mustaqima haddasa anhu Ibnu Wahb bi manakir. Yace shi wannan wato Shabib ibn Sa'id ya rawaito wasu hadisai masu kyau daga Yunus ibn Yazid. Hadisan da ya rawaito daga Yunus ibn Yazid hadisai ne masu kyau, amma hadisan da Abdullahi ibn Wahab ya rawaito daga Shabib ibn Sa'id Abi Sa'id al-Makki, hadisan da Abdullahi ibn Wahab ya rawaito daga wannan Shabib ɗin, yace manakir, yace dukkan su manakir ne. Cikin su akwai ita wannan kissa da Sharu Ibrahim Salih yake kafa hujja da ita. Ita ma ta zo ne ta hanyar Abdullahi ibn Wahab an Shabib ibn Sa'id Abi Sa'id al-Makki, daga nan zuwa abin da ya kai wato Usman ibn Hunayf. Dan haka sai Ibn Adi yake cewa qala Ibn al-Madini kana yakhtalifu fi tijaratin ila Misr. Yace shi wannan Shabib ibn Sa'id ɗin yana yawan shiga Misra, yana zuwa kasuwanci. Wa kitabuhu sahihun qad katabahu anhu ibnuhu Ahmad. Ɗansa da ake kira da suna Ahmad ibn Shabib ibn Sa'id, ɗan shi Shabib ɗin ya rawaito hadisai masu kyau daga babansa Shabib ibn Sa'id, shi kuma an Yunus ibn Yazid. To wannan isnadi, wato ruwayar da Ahmad ibn Shabib yayi an abihi an Yunus, wannan hadisai ne ingantattu tabbatattu. Amma ruwayar Abdullahi ibn Wahab an Shabib ibn Sa'id, waɗannan ruwayoyi ne da suke manakir, masu muni sosai, Ba su da inganci ko kaɗan. Qala Ibn Adi kana Shabibun la'allahu yaghlat wa yahim. Ibn Adi ya ce ai shi Shabib ibn Sa'id yana kuskure, yana kwama tala a cikin ilimin hadisi. Idza haddasa min hifzihi, idan ya rawaito hadisi daga wato haddarsa, idan ya baku hadisi ta haddarsa, to yana ba da hadisai masu muni, kwama tala. Yace wa arju annahu la yata'ammadu zalika, amma ina fatan ba da gangan yake yi ba. Fa idza haddasa anhu ibnuhu Ahmad bi ahadith Yunus ka'annahu Yunus akhar, yani yujawwid. Yace amma idan ɗansa Ahmad ya rawaito hadisai daga wajensa, to sai kaga hadisan sun yi kyau sosai, musamman ma idan hadisan Yunus ibn Yazid ne. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Taqribut Tahzib yake cewa la ba'sa bi hadisihi min riwayati ibnihi Ahmad anhu la min riwayati Ibn Wahab. Yace babu laifi game da hadisan da ɗansa ya rawaito daga wajensa, hadisansa waɗanda ɗansa Ahmad shi ya rawaito su, to waɗannan hadisai ne masu inganci. Amma hadisan da Abdullahi ibn Wahab ya rawaito daga Shabib ibn Sa'id dukkan su ba su da inganci, in ji Hafiz ibn Hajar, in ji Al-Hafiz ibn Hajar. Kama yadda wannan magana tana cikin At-Taqrib na shi Ibn Hajar din. To kun ga wannan kissa da Sharu Ibrahim Salih ya kawo tana cikin ruwayar da Abdullahi ibn Wahab ya rawaito daga shi Shabib ibn Sa'id Abi Sa'id al-Makki. Hakanan Ibn Hajar da ya zo cikin muqaddima ta Fathul Bari, da ya zo ƙarƙashin Rijalul Bukhari ko man tu'ina fihi min Rijalul Bukhari, sai yake cewa qultu, yace akhraj al-Bukhari min riwayati ibnihi anhu. Yace Imam al-Bukhari ƙwarai ya rawaito hadisi daga Shabib ibn Sa'id Abi Sa'id al-Makki, to amma Imam al-Bukhari bai rawaito haka kurun ba, ya rawaito hadisan da ɗansa ibnuhu Ahmad an Yunus a hadis. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisai waɗanda Shabib ya rawaito, amma da sharaɗin waɗanda ɗansa ne ya rawaito daga wajensa, shi kuma waɗanda ya rawaito su ne daga Yunus ibn Yazid. Yace walam yukhrij min riwayatin min ghairi Yunus. Imam al-Bukhari bai fitarwa Shabib wata ruwaya ba wacce ba ya karɓo ta ne daga Yunus ba. Sannan wala min riwayati Ibn Wahb anhu shay'an. Imam al-Bukhari bai fitar da wata ruwaya wacce Abdullahi ibn Wahab ya rawaito daga Shabib ba, ya fitar da wanda Ahmad ibn Shabib ya karɓo daga babansa Shabib. To kun ga ko nan ma wannan magana ta Ibn Hajar ta tabbatar da raunin wannan magana ta Sharu Ibrahim Saleh. Sai yasa shi yasa Imam An-Nasiruddin Al-Albani cikin At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamu sai yake cewa dan haka wannan ruwaya da'ifa ce, munkara ce. Yace saboda abubuwa kamar haka. Yace abu na farko, da'fu hifzi man tafarrada biha wa huwa Shabib ibn Sa'id. Shabib ibn Sa'id yana da rauni sosai, kuma shi kadai ya rawaito wannan kissa. Yace abu na biyu, mukhalafatu listiqati alladhina lam yadhkuru hadhihi al-qissa fi al-hadith ka Shu'ba wa Hammad ibn Salama. Yace sannan ya zo ya saba wa thiqat waɗanda suka fi shi ƙwazo, suka fi shi wato inganci, suka fi shi ƙwarewa, suka fi shi aminci a ilimin hadisi. Shabib ibn Sa'id ya zo ya saba musu bayan cewa shi kadai ya rawaito hadisin. Ya saba wa Shu'ba, ya saba wa Hammad ibn Salama, dukkanin waɗannan ba su kawo ita wannan mummunar kissa ba. Shi yasa wannan ɗan ɗariƙa, wannan malamin ɗariƙa da ake kira da suna Al-Ghumari, da ya zo cikin littafinsa mai suna Al-Misbah, da ya kawo wannan kissa kawai sai ya wuce kawai, sai ya wuce kawai, bai yi magana kan kissar ba, bai inganta ta ba, bai raunana ta ba. Ya san ba zai iya magana kan kissar ba, kawai sai ya kawo ta ya wuce. Yanda shi wannan malamin ɗariƙa na Tijjaniya da ake kira da suna wato Ibrahim Sharu Ibrahim Saleh, yanda yayi haka wannan Algimari yayi, ko Algumari haka yayi, shi ma Gumari haka yayi, da yazo kawai sai ya wuce, ya kasa yin magana kan kissar. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. A taƙaice dai yan uwa musulmi shine ba a tawassuli da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ba a tawassuli da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a tawassuli da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan bid'a ne, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa daraja a cikin annabawa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan sunna. Ubangiji ta'ala ya tsiratar da mu daga duk wata bid'a wacce ba manzon Allah ne ya zo da ita ba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.